Rumfar Kasuwa, littafi na 12, kuma littafi na kusa da na ƙarshe. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da mana suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Rumfar Kasuwa, littafi na 12. Yayin da littafin da gabata mun dakata ne daidai inda hankali yake bi da ita har ya cimma burin shi. Ta yi kuka sosai domin dai shi din mutum ne mai kuzari da ƙarfi a jikinsa. Duk da haka ma ya yi matuƙar ƙoƙarin binta a hankali don jinsa yake kamar ma an yi masa caji ne. Don haka ya dai yi abun nan ne kawai da abincin. A littafin da gabata a wurin muka dakata, masu ɗinkin hula ne suka ce in jira su a nan gurin. Yanzu kuma sai mu ɗaura daga inda muka dakata kawai. To kamar yadda kuka ji inda muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ko da abokansa suka nemi su masa rakiya, hana waye ya yi nufi gidansa. Hannunsa riƙe da ledar da ya siyo musu ɗan abin motsa baki. Sai da ya kashe wuta ya nufi ɗakin da sallamarsa da kuma fatan Allah ya sa su zauna lafiya. Dan ya san halin Maryam ɗin, idan ta kullaci mutum to fa sai an yi da gaske take ƙyale shi. Ga kuma aurenta da ya bayan faruwar komai bai tsaya jin ta bakinta ba, ya faɗa wa kotu zai aure ta. Amsa sallamarsa ta yi, ya nemi guri ɗan nesa da ita ya zauna. Sannu da zuwa cikin gidana a matsayin ki na matar sunna. Ina fatan dai Allah ya albarkaci auren mu, ya yafe mana laifukanmu na baya, ya kuma tsarkake mana zukatanmu daga barin aikata barna. Amin. Ta amsa bata kalle shi ba. Fita ya dawo ɗauke da farar riga jallabiya, bai ce mata komai bai wuce makewayi ya watsa ruwa, ya saka riga tare da ɗauro alwala. Hawaye ta share a hankali, ya fi minti 2 tsaye a kanta bata sani ba. To yanzu kuma me aka yi miki na kuka, Maryam? Kin ga dare ya fara nisa, je ki ɗauro alwala mu yi sallah ko? Suka gama sallah kusan minti 5 ba wanda ya magana, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Miƙewa ya kama hannunta suka isa bakin gado ya zaunar da ita, shi ma ya zauna. Ban ga abin kuka ba da damuwa. Shi Allah da zuciya yake aiki kuma shi mai gafara ne. Ki daina tuna baya, ki zo mu fuskanci rayuwa ta gaba. Mu gina kyakkyawar rayuwa kamar sauran ma'aurata. Kada ki damu da yanayin da zan same ki, Maryam. Shiru ya yana kallon ta yadda take tsiyayo hawaye, sai kuma ya ci gaba. Dukkaninmu masu laifi ne kuma mun gane kuskuren mu tun lokaci bai kure mana ba. Wanda kaɗai ya isa mu gode wa Allah, domin akwai irin mu da suka yi nisa cikin sabonsa, ko waiwayensa ma ba sa yi. Mu kuma da Allah ya so mu da rahamarsa sai ya ganar da mu a tafiya ba ta yi nisa ba. Ki bar kuka, ki yafe min domin dagdi na jefa ki cikin wannan halin. Da ban biye wa zuciyata da abokan banza ba, da yanzu wani labarin muke ba wannan ba. Na gode. Kawai ta faɗa ta miƙe ta nufi durowa ta ɗauko wata doguwar riga mara nauyi ta shiga makewayi. Kayan jikinta ta cire ta saka rigar, amma bata cire bereziya ba, domin dai ita ko da ma can ba ta yin bacci da kaya masu nauyi a jikinta. Ko da ta fito ta same shi yana cin soyayyen dankali da gurasa da ya so, a gefe kuma ga kaza nan wadda ta ji kayan haɗi sai kamshi ke tashi. Kallon ta ya ce, so ki zauna ki ci abinci. Na san yau dai baki ci abincin kirki ba. Zama ta yi bisa wata 'yar kujera tana gyara hannun hijabinta ta ce, alhamdulillah, ba na cin komai idan zan kwanta. Oke, to zo ki tattara gurin. Tana miƙewa shi ma ya tashi ya shiga makewayi ya ɗauraye hannunsa ya wanke baki sannan ya fito. Tana zaune a daidai kan kujerar nan. Ya rage a cikin ɗakin ya nufi gado ya kwanta. Sai da ya lulluɓe sannan ya ɗan ɗago kansa ya ce, ki fitar da shakku da tunanin komai Maryam. Insha Allahu ni zan baki mamaki kuma zan kiyaye duk wasu dokokin Allah. Ki zo ki kwanta, dare yayi ko? A daddare ta taso ta kwanta ɗan nesa da shi, ta takure guri ɗaya tamkar wata mai jin sanyi. Bai yi yunƙurin taɓa ta ba sai da bacci ya ɗauke ta kawai ta ji mutum a jikinta tsundum. Sai lokacin take bambance ɗanɗanon haram da kuma halal. Tabbas sun zalunci kansu da suka bari shaiɗan ya galaba a kansu, suke yin abun babu annashuwa. Shi duk ya biya rikice, ko zafi yake komai zafi yake kaman bakon abun. To ai dole ne ya ruɗe tunda yanzu na halal ne, ba zai gundure shi ba kuma baya tsoron wani ma ya gansu ballantana har yayi tunanin abun nan. Kun ga kenan abun ana yin shi cikin natsuwa ne, in babu natsuwa kuma babu gishiri. Ita duk sai kunya ta bi ta kama ta ganin yadda yake ta lallashin ta kamar wata yarinya, abun ma wani raɗaɗi ta ji, ba lallai a ce ta yi kuka ba. Kullum yana gidan mama inda ya taso daga ofis kamar ma tare musu gida yake yi. Kullum yana gidan mama idan ya taso daga ofis kamar ma tare musu gida yake niyyar yi. Duk idan zai shigo to sai ya siyo wa Abdullah abun wasa, yaron dariya kawai ya fara iyawa, shi ma dolensa don su suna kullum cikin yi masa suke yi. Sambatinsa yake yana lakutar kumatun yaron sai kuma ya kama dariya. Mama ta ce, haɗawa mijinki abincinsa na dare don Allah, ki kai masa ya ci ya bar mana gidanmu. Yana falonsa na sa.
Sai hotuna yake ɗaukar su, wai shi Abdallah, wani kuma Abdallah shi kaɗai. Ta yi sallama ta zuba masa abinci, sannan ta ce, "Kawo shi ka ci abinci yaya." Ka faɗa ya noke ce, "Ni sai dai ki bani a baki, ko baki iya reno ba ne." Dariya ta yi ta karɓi yaron ta ce, "To zo ka fara ko wai ya ci abincinka, na gama duk ka rame. Ko kuka rama da ni ake da mama." Tana sakawa Abdallah nono a baki ta tuntsure da dariya ta ce, "Ba ruwan mu mukan." Matsowa ya ce, "Ni ma a bani. Gaskiya daga zuwan yaron nan duk ya biya ƙwace min abuna." Kallonsa ta yi duk idansa ya biya shiga loko ta ce, "Ai ka san an yaye ka yanzu, abinci ne dai za ka ci gaba da ci." Ci gaba ya yi da cin abincinsa amma hankalin shi gaba ɗaya yana kansu. Mama da ta ji shiru ta nufo falon tana faɗin, "Wannan yaron fa zai iya yin komai, na san halinsa, daga abun arziki sai ya riƙe ya koma ya yi abun." Ƙofar ta ɗan buga ta ce, "Halima, fito mu je, tun ɗazun me kika ajiye ne kike jira?" Abdullah ta saba ta wuce tana masa dariya. Bayan ya biyo bayanta, "Kai mama, wallahi hira kawai muke yi, ni kan ma fa na kasa gane wannan abu." Hararsa ta ce, "Dama ayya za ka gane, mu mun tafi sai da safe, idan ma nan za a kwana to shikenan." Suna cikin kwanaki na 35 sai baba ya umarce ta da ta haɗa kayanta ta je gida ta yi kwana 10. Hakan kuwa aka yi, suka tattara, direba ya kai ta gidansu. Murna gurinta kuwa kamar ta yi me. Rabonta da gida tun tana amarya, hakan ya sa ta ji gidan ya mata wani kala kamar canza mata shi aka yi. A nan ma umman ta barta, kayan gyara ta dinga haɗa ta da su. Ta zaga dangi ta gaishe su, ta yi kwana 2 gidan Hajju mahaifiyar Abba, daga nan ta dawo gida. Shiri sosai ta yi aka haɗa masa shiri sosai ta yi. Aka haɗa mata kayan miya buhu ɗaya. Abba ya bata 5,000 ya ce ta riƙe a hannunta. Da kuka ta fita lokacin da direba ya magana cewa gashi nan ya zo. Saukar su kenan, ko hutawa bata yi, mama ta canza kaya za a mata lalle. Ana kammalawa aka yarfa mata kitsonta mai kyau, gashinta ya sauka har baya. Washe gari mama ta dafa mata abubuwa na mata har da kaza ta ci ta sha, suka yi wanka na yamma ita da Abdallah sun yi kyau. Mama ta kira Sulaiman ta ce, "Idan kana gida to kada ka fita, ga mu nan zuwa." Har da su suna aka tafi, shi kuwa daɗi kawai yake ji iyalansa za su dawo. Motar su tana tsayawa ya fito a guje yana dariyan farin ciki. Ya karɓi Abdallah a hannun mama suka ɗunguma sai falo. Mama ta musu nasiha sannan ta musu addu'a kafin suka tashi don tafiya gida. Halima ta ce, "Mama, ki bar su suna su kwana a nan." Suleiman ya harare ta amma sai ta yi kamar ma bata gansu ba. Ita ko mama cewa ta, "A'a Halima, ki bari idan an yi hutu sai su zo, amma yanzu kin ga ana tsakiya da karatu ne." "To mama, Allah ya kai mu." Bayan su ta biyo da leda a hannunta ta riƙe hannun Husna suna tafiya, mama tana faɗin, "Yau kan mun huta da hirar Abdallah, in ya fara ihunsa ku za ku ji da abinku." Dariya suka yi ta dawo saitin kunnen Husna ta ce, "Wannan atamfa ne guda biyu, ki ɗauki ɗaya ki ba wa Fadila ɗaya, turare kuma na baba ne, ita kuma mama saƙonta yana ɗakinta, ki duba saman gado daga gefe za ki gansu." Su Suleiman yau ma an sake angwancewa karo na biyu, an raya sunna, an kwana ana bautar Ubangiji, dan dai ranan kan ba a yi bacci ba. An haɗa lefen Maryam komai tsaf, an kai mata kayanta. A ranar ne inna ta ga dukkanin ɗinkunan yaran nata domin tare suka je da Mama Rabi. Zinatu kam har da kuka inna ta ce, "Wai saboda sakarci kika koya mata kuma ke da nake ganin ki kamar ma da hankalinki, to mu bari ma mu zo mu tafi." A gidan Maryam kuwa sun tarar da Lawali wanda yanzu ya ɗaura aure da zaman gida, ko nisa baya sanyi da Maryam, kawai haka yake jin wani irin santa na gaske na shigarsa lokaci guda. A kunyace suka gaisa ya fita, shi yanzu kowa nata ma kunyarsa yake ji. Kayanta suka bata suka musu sallama suka nufi gida. Inna sai gode wa Allah take a zuciya. Yau satin su 3 da aure, yau ne suka tafi garin su Lawali don ya kai ta gurin iyayensa. Sun samu tarba mai kyau daga ko ina, sai nan da nan ake da su. Bangaren da Lawalin ya bari can aka gyara musu suka sauka. Sun zaga ko ina sai san barka ake yi domin ga alamu ma Lawali ya samu nata girkin, haka kowa yake ta cewa. Mahaifiyarsa ta nuna ma Maryam so ba ta kyamace ta ba, haka kannensa su Shamsiya sun so su biyo su lokacin da za su taho, amma babansu ya hana, wai hanya babu kyau. Awwal ya cika alƙawari ya mai da Zinatu makaranta, tare suka fita, idan ya aje ta sai ta shi ma ya tafi nashi. Rayuwarsu suke cike da ƙauna da girmama juna, sai dan abun dai da ba za a rasa ba, shi ma kuma dole ne halin yau da gobe kun sani ba a. To, ta fuskanci kishiyar mahaifiyarta ba ta son ta.
Ba ta son zuwanta. Zuwanta uku gida ko gaisawarsu bata amsa ba. Ganin hakan ne yasa ta ɗan sha jinin jikinta ita ma. Suna zaune cikin ɗakin mahaifiyar Auwal ta dinga nuna mata halin da rayuwa take a ciki. Kada ki damu da wanda yayi ra'ayinki, ita rayuwa dama haka take. Lokacin da wani yake kinki a lokacin ne dubbansa suke son ka. Sannan duk habaicin da mutum zai miki kada ki kula shi, ko zagin ki yayi ki bar shi, zai haɗu da daidai shi. Da waɗannan nasihohi ta ja hankalinta har kusan la'asar suna tare, kafin nan ya shigo da mashin ɗinsa ya shiga ya gaishe da mahaifiyar tasa. Mama, bari in yi sallah sai mu zo mu tafi ko? A mashin ɗin nawa ma na ji babu isasshen mai. Fita yayi yana kaɗa makullin mota ya ɗauki buta. Kin shiru Maryam, tun fa ɗazun kika ce min akwai magana da za mu yi. Sun koyar da kanta ta yi tana matsa hannunta ta ce dama so nake yi na koma makaranta, na ga kamar ma za a tsere min a karatuna ne shi yasa. Zabura ya ce me? Sai kuma ya shiga girgiza kansa yana kallonta, ita ma kallonsa take cike da mamaki. Sassauta murya ya ce a'a gaskiya Maryam ba zan yarda ba ko alama. Ni ba zan yarda in barki kina fita zuwa makaranta ba. Gudun gardawa suna kallo minki, a'a wallahi ba zai yiwu ba. Ya ɗaɗɗaka murya ya ci gaba da ke ki bari ki je in faɗa miki, wallahi ko yawan fita biki ma bana so. Ki sa wa ranki cewa zan dinga barin ki ki fita ne barkatai, a'a ba zai yiwu ba. Ki sa ma ranki cewa a'a ba zan taɓa aminta da hakan ba. Yo hauka ma nake in barki kina yawo a gari ke kaɗai, ko kin manta sharrin shaiɗan ne? Sai kuma ya ɗan kama ka a faɗar ta ya jijjiga ya ce ki haƙuri wallahi ina da kishi, ina son ki da gaske, ba zan yarda kina yawo ba ba tsaro. Ba wai tsoron wata rana nake ji a samu matsala ba, a'a kawai da ni bana so. Tun da ya fara magana babu abun da idon take fiddawa sai hawaye yana dasa aya ta zame jikinta daga gare shi ta ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Nur, me kake tunani ne haka? Dama baka yarda da ni ba kuma ka aure ni? Ina ce kai ka fi kowa sanin halina, ko da a can ma ban taɓa haɗa tarayyarka da wani ba. Sai ta durƙusa ta haɗe hannuwanta ta ce ka taimaka ka bar ni na ƙarasa karatuna, ina da burin wucewa gaba. Wallahi kin ji na rantse babu inda za ki je. Ke bari ki ji, ni kaina ba son fitan nake, ni ma kaina ba son fita nake ba, don ta zama dole ne. Na fi so kullum na ganni ni da ke muna tare. Ki haƙuri, idan aiki kike so zan tsaya miki ki kasuwanci a nan cikin gida, amma ki ajiye batun karatu, kuma ina so wannan ya zama magana ta ta ƙarshe da za mu yi akan magana. Kuka ta fashe da shi tana buga kanta a jikin kujera, shi kuma miƙewa ya nufi ɗaki domin dai ba zai iya jure sauraron kukan nata ba. Wallahi ni kuma abin da yake burge ni a aure kenan. A zo ana lallashi ana kuka. Allah sarki. Har sai da kanta ya fara ciwo sannan ta yi shiru tana sake-sake a cikin ranta. Lallai illolin zina yawa gare su. Gashi tun ba a je ko ina ba, Lawali ya tabbatar min zai iya zargi na ma idan ban yi a hankali ba. Ta numfasa ta ci gaba da zancen zuci. Dama haka abun yake, ya san ni na san shi, ya san ni na san shi, amma gani yake idan ba ma tare zan iya ha'intarsa. Wa iyazu billah. Haka ne ma duk idan zan fita gani nake gurin wasu matan ma zai je. Wannan ba komai ba ne illa zugar shaiɗan, dole sai mun yi yaƙi da shi kafin zaman mu zai inganta. Insha Allahu zan masa biyayya in zauna a gida kamar yadda ya ce, domin yanzu idan aka ji baraka ta bullo to dama idan mutane a kanmu a kuma kunnen mu har yanzu a kanmu suke. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta a gurin, shi ma farkawa ya taso ya ganta har ta yi bacci, sai kawai ya fito da katifa falo ya shimfiɗa ya mirgino ta daga saman kujera domin idan ya tashe ta ba lallai ba ne ta koma bacci. A gajiye shiga falon hannunsa riƙe da leda, tana ba wa Abdallah nono ta sakar masa murmushi, shi ma ya mayar mata ta ce sanu da zuwa yaya. Kusa da ita ya zauna ya aje ledar ya ɗan rungumo su ita da Abdallah ya ce har ina da Abdallah ma ba za ki daina ce min yaya ba. Karɓar yaron ya ci gaba da cewa ni gaskiya yanzu na girma, ki samu suna irin na manya ki sana min, ki dinga kira da shi, ko so kike shi ma ya dinga ce min yaya. Dariya ta dinga ya kyalkyalewa ta ce kai yaya baka rabo da abun dariya, yanzu kuma wani suna kake so in saka maka daban? Sumbatar Abdullahi ya kalle ta duk idansa sun yi ja saboda gajiya ya ce ki ce min daɗi ko aba ko abi. Baki ta sake tana kallon sa sai ta miƙe tsaye tana gyaran zip ɗin rigarta ta ce to yanzu dai mu je in gama da kai sai mu yi batun zaɓen sunan ko? Miƙewa shi ma ya ce wani gamawa kuma, ai ki riga da kin gama da ni tun son ki ya mamaye ko ina zuciyata, babu sauran gurin da za a saka saƙon son wata. Hararansa ta yi ta ce ba na son haɗin daɗin baki, ni ina nan ina gida ban san adadin masu cewa suna son ka ba da waɗanda kake cewa kana so.
Ta fara tafiya, shi ma yana biye da ita har cikin ɗaki, suna ta muhawara akan haka. A ƙarshe cewa ya in dai so kike a samu wadda za ta kutso, to sai a binciko cikin waɗanda suke ta cusa kai tuntuni. Sai da ta bari ya ajiye Abdallah, ta dane bayan shi ta datsa masa cizo a mai zafi. Saurin saukowa ya zuwa gabansa ya ce, duk tukuicin faɗar kishiya ne haka Halima? Idan ta har ya kankance saboda tsabar kishi ta ce, amsar maganar ka kenan, kuma ni ma a daina kira min suna, kada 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 a ƙara kira min sunana. Duk ya ma manta da gajiya da zafin cizo, sai dariya kawai yake mata. Yarintarta ta fito fili. Hannunta ya kamo ya ce, kwantar da hankalinki, da wasa nake miki, amma dai tun haɗuwar mu aikin san ban miki alƙawari ba, ballantana ma ki ce na saba alƙawarin. Sannan ina so ki sani komai nufin Allah ne, muna tsara abubuwa da za mu yi sai ki ga Allah bai yadda ba mun yi, saboda bai saka alkhairi a cikinsu ba. Sau da dama kuma sai mu ba ma son abu, amma sai ki ga ya faru kuma ya zama alkhairi a gare mu. Zamewa ta ta zauna gefen gado, shi ma ya zauna, ya ce, a tsari da ra'ayina bana da burin tara mata da yawa, amma ban san me Ubangiji zai a nan gaba ba. Na san dai duk rintsi duk wuya da izinin Allah ina tare da ke, domin ke ɗin za mu yi zama ne na wani, kin zama min wata ɓangare na rayuwa wanda ba zan iya zama babu ke ba. Kin so ni tun baki san menene so ba, kin amince da ni tun baki san menene aure ba, sannan kin jajirce kin koya wa kanki ɗaukar ɗawainiyata duk da cewa ni ɗin mai yawan buƙata ne. Na tabbata ba kowace mace ce za ta iya jure buƙatuna ba, don haka ki yarda ƙaddara da juyin rayuwa a duk inda suka zo miki, ki tuna komai tsarin Allah ne. Faɗawa jikinsa ta fara kuka tana ba shi haƙuri. Nan ya dinga lallashinta, ta yi shiru ta ce, ka yi haƙuri, wallahi ji nake kamar ka kashe ni, ka tashe ni daga bacci, insha Allah ba zan sake yi maka irin wannan wautar ba, kaji? Lakuce mata hanci yayi ya ce, ba wauta ba ne, so ne ai. So ne ai. Ke fa har yanzu yarinya ce Yasin, wai baki san so ba, baki san yarinta ba? Dan gemunsa ta ja ta ce, na san yarinta a da, amma a yanzu na zama babba tunda na zama ummin Abdallah. Tafi ya ce, to ai ni ma baban ne tunda na zama abban Abdallah. Dariya suka saka gaba ɗaya har suka tashi yaron daga bacci da ya fara. Ɗaukan shi ta yi ta ce, dubi abbanka yana dariya, kai ma yi mishi. Nan suka dinga wasa da yaron suna ɗaukar hotuna, daga bisani ya yi bacci ta ajiye shi ta haɗa ma baban shi ruwan wanka. Rayuwa na tafiya alhamdulillah, su Zinatu sun rubuta jarabawar ƙarshe har sun zauna gida na jiran sakamako. Wata ranar Asabar sun je gidan Maryam ita da Awwal, bayan sun gaisa ya ce ƙarfe 5 zai dawo su tafi gida. Hira suka zauna suna zuzuta yadda kowannen su yayi kyau. Zainab ta ce, kin ga inna fa maganar aure ta tashi. Amma fa ta ce ba ta buƙatar zuwan mu don ma kada ki ɗaga wa mijinki hankali tunda dai ba son fita yake ba. Maryam ta nisa ta ce, to ai sai in zauna tunda dai haka Allah ya nufe ni. Ki duba fa ki ga haka fa muka sha fama akan komawa ta makaranta, a dole na haƙura wai ba zai yarda ina fita ba. Zainab ta ce, kin san kowane ɗa namiji da irin halinsa, wani zai iya yi miki komai amma ba zai bar ki kina shiga jama'a ba. Wani kuma ya dinga tauye iyalansa ta fannin komai amma babu tsaro a gidansa. Duk wani lungu da saƙo matansa sun shiga sun leƙa a gari. Maryam ta yi ajiyan zuciya ta ce, kuma fa haka ne, duk halin da kake ciki ka gode wa Allah, domin idan ka ji matsalar wani sai ka ji kai cikin naka rahama ma kake. Yau watawan ashe kina ganewa, in ji Zinatu. Suka ɗan yi shiru sai kuma can Maryam ta ce, wai ke shafe-shafe kika fara yi ne? Zinatu ta bi jikinta da kallo ta ce, me kika gani hala? Maryam ta ce, yo gani ne dukkin bikin ya haske, kin ga yadda fuskar ki ta yi kyau kuwa? In ji Zinatu. Sai kuma ta ce, kin san Allah babu abun da kike sha, babu abun da nake shafawa. Ke ni fa ina zargin kaina, anya babu wani abu kuwa? Gaba ɗaya tun wancan watan ma fa na nemi abun na rasa fa. Ihun murna Maryam ta saki ta ce, wayyo Allah, idan an hana mu zuwa bikin nan inna to ga haihuwa nan za a bar mu sakata mu wala. Zinatu ta ce, yau na ga ikon Allah. Abin da ko tabbatarwa ma ba a yi ba, amma har an fara yi wa bayan Allah habaicin fita a kansa. Maryam ta ce, wallahi ciki ne. Ba kina ganin shigowa ma gani nan kawai dai ban yi saurin faɗa ba ne na kalli ciki. Nan dai suka sha hirarsu har lokacin Awwal ya zo suka tafi gida.
Shawarar da Walawali ya kawo wa mahaifiyarsa ita ta karɓa. Haka aka mayar da harkar fitar da kaya a hannun Hamza ƙaninsa, shi kuma aka tura masa kuɗi ya nemi shago cikin kasuwa suka fara sayar da kayan tireda da kuma kayan ruwa kamar su lemun roba da sauransu. Cikin ikon Allah suka samu katoch shago, ƙaton shago. Sun zuba kaya masu yawa sun kuma samu karɓuwa sosai, domin yanzu duk masu sari a nan gurin suke sarin kaya, gashi kayan su babu tsada kamar na sauran mutane don sun sauƙaƙe kayan yadda kowa zai samu riba yadda ya kamata. Saboda haka duka duka a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na ƙarshe don jin yadda abun zai kasance.